أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Juma'a, 17 da watan Jumadal Ula, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 35, wanda ya dace da 1 da watan 12 da 45, afwan, da 45, wanda ya dace da 1 da watan 12 watan Disamba miladiya 2023 in sahhat tarikh. Ci gaba da zaman dauran mu, zama na uku a wannan rana ta biyu a ranar Juma'a a wannan masallaci mai tarin albarka na Darul Hadith, a cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab al-Imam al-Mujaddid alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yau za mu tashi babi na takwas, babi na bakwai a cikin jerin babin littafin. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin karatun, mu ci gaba da karatun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. وقول الله تعالى: قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بدر هل هن كاشفات ضري. عن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأى رجلا في يده خلقة من صفر، فقال: ما هذه؟ قال: من الوهنة. فقال: انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا.
Mala ya ce babun min ash-shirki lubsul halaqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Babun ay min anwa'i shirki, na daga cikin nau'uka na shirka, lubsul halaqa, sanya zobe a lokacin rashin lafiya, aw wal khayti, da kuma daura wani zare da niyyar magani, wa nahwihima, da makamancin su, ire-iren su, irin su guru da sauransu, bi raf'il bala'i aw daf'ihi, saboda ya doke rashin lafiyar da mutum yake fama da shi, ko kuma ya tunkuɗe, yayi kariya game da abubuwar rashin lafiyar. Idan aka ce raf'ul bala, yana faruwa ne lokacin da mutum ya shiga cikin jarabawa, ma'ana baya da lafiya, to kuma sai Laraba na da wata ɗabi'a a zamanin jahiliya, shine lokacin da mutum ya kamu da rashin lafiya, to sai ya sanya wani zobe ko kuma ya daura wani zare dan wannan rashin lafiyar ya tafi, ko kuma a'a, yayi rigakafi da sanya wannan zoben, in akwai satu ba zai, a ma'anarsu mutum ba zai kamu da rashin lafiya ba. Malai ce wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki: qul afara'aytum ma tad'una min dunillah. Allah ce, shin kun ga abunda kuke bauta ma koma bayan Allah subhanahu wataala? In aradani Allah bidurrin, in Allah ya nibace ni da wani rashin lafiya da cuta, hal hunna kashifatu durri, shin wa'annan abunda kuke bauta ma sun iya kwaranye min abunda Allah ya jarrabe ni da rashin lafiya? Aw aradani bi rahmati, ko kuma Allah subhanahu wataala ya nibe ni da wata rahama, rahamarsa, Shin za su iya hana min wannan rahamar da Allah ya kaddara min a rayuwa? Wannan tambaya ce da Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah ya tambaye kafirai, wai abin da suke bautawa na gumaka, idan Allah ya jarrabe sa, ya nufe sa da wani rashin lafiya, arada min al-iradati, Allah ya nufe sa da wani rashin lafiya, shin waɗannan ababen za su iya tunkuɗe masa wannan rashin lafiya, su cire sa daga cikin halin da yake ciki na kangi? Ko kuma in Allah ya kaddara masa, ya nufe sa da wata rahama, suna iya taushe wannan rahama ta same sa? Malaci an Imran bin Husayn radiyallahu anhu, ya tabbata daga Imran dan Husayn, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ba shakka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'a rajulan fi yadihi halaqa, annabin Allah ya ga wani mutum a hannunsa akwai wani zobe min sufurin, na tagulla ko kuma kace na azurfa. Fa qala, sai annabin Allah ya ce da shi, ma hadhihi, menene wannan? Qala min alwahinati, ya ce ya annabin Allah, ina fama ne da rashin lafiya na hannu. Alwahina shine rashin lafiyar hannu, ciyin hannu. Ina fama da ciyin hannu, sai na sanya shi dan ya zamanto waraka da wannan rashin lafiyar. Fa qala, sai annabin Allah ya ce da shi, inzi'aha, cire wannan zoben, fa innaha la taziduka illa wahala, ba abin da zai kara maka sai rauni da wahala, baya iya cire maka wannan rashin lafiyar, yana kara maka rauni ne na imani. Fa innaka law mutta wa hiya alayka, da za a kacce kai ka mutu wannan abu, wannan zoben na a hannunka, to ma aflahta abadan, har abada ba za ka rabota ba a duniya da alkiyama, gaban Allah ba za ka sha lafiya ba. Rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bihi. Mala yake cewa al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi da sanadin da babu laifi a gunsa, sai dai Nasiruddin Albani ce hadisi ne wato da'ifi. Walahu an Uqbah bin Amir, ya tabbata daga Uqbah dan Amir radiyallahu anhu marfu'an. Ya ga ce hadisi marfu'i shine hadisin da aka danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith marfu' ma usnida ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa man ta'allaka tamimatan, ma'aikin Allah yake cewa duk wanda ya rataye at-tamima, laya, duk wanda ya rataye laya, fala atamma Allahu lahu, kad Allah ya biya masa bukatarsa. Wannan addu'a ce. Man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya rataye laya da nufin ta kare sa da wani abu ko ta magane shi da abin da wani abu, annabi ce fala atamma Allahu lahu, kad Allah ya cika masa bukatarsa. Wa man ta'allaka wad'atan, kuma duk wanda ya rataye cibiyar kura, kusan cibiyar kura ko kusan cibiyar kura, yara yanzu musan ta matasa mata, eh, masha Allah, na ganta kamar tana da dan wani abu ne da ake wani lokaci kana ganin ɗan nazuru da doke da shi, asalin shi ƙwaro ne wanda galiba an fi samun shi wajejen ruwa, eh, cikin wajejen ruwa. Annabi ce man ta'allaqa wada'atan, duk wanda ya daura cibiyar kura, fala wada'a Allahu lahu, kada Allah ya kwantar masa da hankali. Duk wanda ya daura cibiyar kura da nufin ya samu wani abu na rayuwa, to fala wada'a Allahu lahu, kad Allah ya kwantar masa da hankalinsa. Malike cewa da'iful jami, wannan hadisi na cikin da'iful jami. Wa fi riwayati, aw wata riwaya, man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya rataye laya, wanda ya saka ya sanya laya karama ko babba ko matsakaiciya, to faqad ashraka, annabi Allah ya ce yayi shirka. Wannan shirka ce ka daura raya. Ma'ana ta'allaka a nan ana nihin i'taqadahu, wanda ya daura da cewa layan za ta iya yi masa wani abu a rayuwa, to yayi shirka. Ina ba ta mu fahimta. Wanda malin ya kawo hadisi kusan guda uku, sai da dukkanin hadisan hadisi guda ne kadai ya inganta inji malaman hadisi, shine wannan hadisi na ƙarshe na ƙarshe wanda shine hadisi ingantacce. Wal ibn Abi Hatim an Huzaifa, ya tabbata daga littafin Ibn Abi Hatim daga Huzaifa radiyallahu anhu, annahu ra'a rajulan, lalle shi Huzaifa Al-Yaman ibn al-Yaman radiyallahu anhu ra'a rajulan, yaga wani mutum, fi yadihi khaytun, a cikin hannunsa akwai wani zare, min al-humma, da ya daura sa saboda masassara. Aka ce al-humma ana nihin zazzaɓi, yana fama da zazzaɓi sai ya daura wannan kyallan. Faqata'ahu, sai Huzaifa ya katse, ya cire wannan kyallan. Watala qawluhu, sai karanta wannan ayar: wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafiya yawan mutane ba sa imani da Allah face sai sun surka ya imani su da wani abu. Ashe daura wani abu a lokacin da mutum yake fama da rashin lafiya shirka ce, kamar da malam ya yi muna ishara a nan. Malam ce fihi masail. A ƙarshen wannan babin za mu fahimci mas'aloli kamar na haka. Al'ula, ta farin, at-taqlid fi lubs al-halaqati wal khayt wa nahwihima li mithli dhalika. Tsanantawa gun sanya zobe da mutum zai amfani da shi ba dan kawa ba, sai dan ya kare shi. A ce wannan zobe bugu ne, in ka sa shi baka buguwa, ko kuma fahimta, ko kuma ba a ganin ka, zaka iya yin komi, zaka kana zaka badu kai mutane badu. Wannan zobe sanya shi shirka ne. Ko kuma a'a, in ka sanya zoben nan to zaka zai jayo kiliyan, shirka ne. Ko bayyana duka wannan abun shirka ne. Wa an tsananta a cikin sanya wannan zoben, wal khayt, da kuma zare, abin da za a nada na zare, irin abin da ake ma yara. Zaka ga su wani lokaci a yaro sai a daura masa wani zare a kugunsa ko a wuya, sai a ce saboda maganin kambun baka ko saboda maganin idanu. Shi ma wannan shirka ne. Ba abin da ke maganin kambun baka kamar Alqur'ani mai girma. In dai ka karanta Ayatul Kursi ka fito, duk duniya ba abin da zai samu ka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Idan mun kaga abu ya same ka, to Allah ya kaddara maka ne. Amma kawai a bar yara ba karatun Qur'ani, wannan daga cikin abin da ke sanya kan mu baka dinga tasiri akan su. Wanda in muka zo ƙarshe da ikon Allah za mu faɗi hanyoyi kusan guda 10 da ake maganin kan mu baka da ikon Allah. Ƙarshen littafi, ba ƙarshen babin ba. Malika cewa wa nahwihi ma, da makamancin su, bi mithli zalika, saboda kudurta irin abin da wanda ya sanya wancan abun ya kudurta. Duk abin da zaka sanya da niyyar ya kare ka da wani abu, to wannan abu a matsayin shirka yake. Athaniyatu nabi anna as-sahabiyya, lalle wannan sahabin, law mata wa huwa alayhi, da ya mutu yana akan wannan abun da ya daura, wannan abun da yake da suna, wannan kyallen da ya daura ko wannan zoben da ya sanya, kuma aflaha, da bai dace ba. Fihi shahidun li kalami as-sahabati anna ash-shirka al-asghar akbar min ash-shirki min ash-shirk al-akbar. Kaga a nan akwai dalili, shahid ne cewa daga cikin zancen sahabbai shirka a karawa akbar min al-kaba'ir, tafi muni akan gun manyan zunubai. Yaga ce al-kaba'ir na daga cikin al-kaba'ir irin zina kabira ce, irin shan giya kabira ce. To yin shirka karama ya fi zina hadari a wajen Allah subhanahu wataala. As-salisa, na uku, annahu lam yuqdar bil jahala, ba ai masa uzuri ba saboda bai sani ba. Ashe jahilci ba uzuri ba ne a shari'a, ba a can baka sani ba shikenan. Tunda Allah ya hore hanyoyi na samun karatu, kuma akwai malamai zaka iya tambaya, tun yana maka yin tambaya. Abu na huɗu, annaha la tanfa'u fil ajila bal tadurruhu li qawlihi la tasruka illa wahda. Wa inna ababan la tanfa'u fil ajila, ba ta amfani mutum a duniya. Wani lokaci abin da zaka ga yana tasiri, kaje kamar yana tasiri saboda yin imani da abin ne. Mutum ya yarda da to wannan imani da mutane suke yi akan cewa wannan abin zai iya tasiri, shi ke sanya yayi tasiri akan su. Ai wani wata mace ta zuwa wajen wani boka, tace masa tana son ya bata maganin da zata kashe mijinta. Shi kuma shi da mijin ma yana dan kewayawa wajensa, an san juna. Sai kawai ya ɗauki kasa ya bata haka, ana kawai sai da kasa ya bata, taje ta sanya masa kuma ya ce ya mutu. Allah ya kaddara haka, ko kun fahimta? Ta yi imani da abun ne. Al-yaqin, wannan shi ake cewa yaqini, shi ne tsantsar yaqini kenan ko? Wannan shirka ne. Malike cewa to shi wayannan ababen la tafu fi dunya fil ajila, ba ta amfani a duniya, bal tadur, sai dai irin wayannan ababen suna ƙara cuta mutum ne bai sani ba. La tazidu illa wahanan, Saboda fadar Annabi ya ce ba ta ƙara masa komai sai rauni. Alwahnu shi rauni. Alkhamisatu, abana biyar, al-inkaru bit-taghlib ala man fa'ala mithla dhalik. Ka kyamaci abin ta hanyar kuma kausasawa, domin an hada Allah da wani an shirka kenan ko? To irin wannan ba a sassauta kafa, ana din tsanantawa saboda abin da ya faru. At-tasrihu bi anna man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Abin ya fayyace, ya ce sarraha imana ya fayyace abin. To an fayyace cewa duk wanda ya rataye wani abu da wata manufa, to za a jibintar masa da abunsa. Sannan kuma at-tasrihu bi anna man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, kuma an fayyace karatun cewa duk wanda ya daura laya shi ma yayi shirka. Anna ta'liq al-khayt min al-huma min dhalik, rataye wani kyalle ko daura wani kyalle da ko zare saboda mutum na fama da masassara, wannan dukan shi na daga cikin shirka, shi ma shirka ne. Tilawatu Huzaifah al-aya, ka karanta karatun Huzaifa da yawa wannan ayar, dalilu ala anna as-sahabata yastadilluna bil ayati. Wannan na nuna cewa sahabbai suna kan hujja da ayoyin Alqur'ani allati fi shirk al-akbar al-asghar, da suke bayanin shirka karama, sai su ɗauko wa'annan ayoyin kuma su kawo su akan suke bayanin shirka babba. To in aka yi shirka karama, sai su kafa wannan hujjar da wannan ayar, da ayar tana bayani akan shirka wadda take babba. Ita shirka kashi biyu ce jama'a, akwai ashirkul akbar, akwai al-asghar. Ashirkul akbar kai tsaye tana fitar da mutum daga cikin musulunci, amma ashirkul asghar baya fitar da mutum daga cikin musulunci sai in abin ya yawaita. Jama'a mun fahimta? Kama zakara Ibnu Abbas fi ayatul Baqara, kamar da Abdullahi dan Abbas ya karanta a cikin tafsirin shi a cikin suratul Baqara. Al'ashira, abu na goma, anna ta'liq al-wada'i min al-ayn li dhalik, mutun ya daura cibiyar kura saboda maganin kambun baka, wannan na daga cikin shirka. Duk abin da zaka daura, to in haka ne, in za a yi ta daure daure, miye hikimar Annabi ya karantar da mutane karanta Falaki da Nasu da Ikhlas da Ayatul Kursi da safi? A ce ka karanta da safi kuma karanta da marece. Mun karanta hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda ko, lokacin da Annabi ya sanya shi da baitul mal musulmi, sai cikin ɗakin sai ya kama barawo, wani ya zo satar abinci, sai ya kama, sai ce zan kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce masa ni dattijo ne, na manyanta a shekaru, kuma ina da iya masu dimbin yawa, kuma bana da ƙarfin da zan je in fara go in samu abinci, kuma ina fama da yuwa ne, mabukaci ne, kada ganin kafa. Sai ya kare sa, tausayi na sahabi, sai ya kare sa. Washe gari kuma sai ya zo ya ƙara kama sa, ya ce sai na kai ka wajen manzon Allah. Ya ƙara maimaita masa abin da ya faɗa masa. Na uku ya sake sa, ran na uku ya ce wallahi sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yace na rantsa da Allah zan kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce to barni zan baka wani sirri. Yace wani sirri ne? Yace akwai wata aya a cikin Alqur'ani mai girma, in ka karanta ta ba sharrin da zai same ka a rayuwa. Sai ce masa wace aya ce? Yace Ayatul Kursi. Sai manzon Allah ya tambaye shi labarin, ya labarin mutumin ka? Kaga ayyuka manzon Allah wahayi abin da ya faru da Aba Huraira. Yake cewa kaga abin da ya faru. Sai manzon ce ƙarya yake maka, abin da ya faɗa game da Ayatul Kursi gaskiya ne, sai dai makaryaci ne. Annabi ce masa ka san wane ne? Yace a. Yace shi dan ne Iblis ne ya zo, da mun ga tsohon nashi ne, barawo ne, yana sace mutane da imani. Da aka daura laya ko kuma cibiyar kura na daga cikin al'ain, yana daga cikin dan magaci al'ain, maganin kambun baka. Shi kambun baka ce wani rashin lafiya ne da mutum wasu ɗaiɗaikun al'umma suke fama da shi. Galiban mu mafiya yau su ba san da wannan rashin lafiyar ba. Da sun yi magana akan abu, da sun yi magana akan abu, to zai cutu. Ko kun bayyana? Yanzu mai ciyon mai kambun baka, idan ya ga mutum haka sai ya girga sa, sai ce ka gaskiya wancan kaza, to daga lokacin wannan kuma zai kama da rashin lafiya, zai iya faɗuwa kai tsaye. Zamanin Annabi ya taba faruwa, wani sahabi na wanka, sai wani mutum ya biyo, ashe yana da kambun baka, sai ya tsinke fatar bansa, ya ce kai wancan mutum akwai kyawun fata gare sa. Nan take sai ya zube. Sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, ce me ya faru? Sai ce to mu da ba mu san abin da ya faru ba, illa dai mun ji wani da ya biya ya ce kaza, ya ce kaji, ya ce bai taba ganin mutum da kyawun fata ba kamar sai manzon ce me yasa baka ce tabarakallah? A shi ne mu da Hausa ke cewa tabarakallah ko eh daga tabarakallahu ne.
Ce tubarkalla. Rabi ce masa ai da ka ce ka abun nan, da ka ce tabarakallah. Lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da yayi arwalla, sai aka tara ruwan arwallan aka ba wancan, kuma da ikon Allah ya tashi. Haka ana magance kambun baka daga cikin hanyoyi guda 10 da naci dan fada. Hanya ta farin, shi wanda ke da rashin lafiya na kambun baka, to ya yayi arwalla sai a bai wancan mutumin, ko kuma a karanta masa Fatiha ita kadai tana magani da ikon Allah subhanahu wataala, ko kuma ai masa yake da suna, ko ai masa karatu, ai masa ruqya ash-shar'iyya wanda za mu zo akai da ikon Allah. Allah ya dace da mu. To miye bambanci tsakanin kambun baka da kuma maita? Kambun baka ya sha bamban da maita, maita daban, kambun baka daban. Ta maita galiban su mayu da ake faɗa abu ne wanda yake wani nau'i ne na sihiri, nau'i ne na tsafi, wanda abun ana hada da tsafi cikin al'amarin. Haka shi wannan yana da bambanci da kambun baka. Shi kambun baka rashin lafiya ne. Allah ya kare, Allah ya kare. Malik ya ce wa al-hadiyata ashara addu'a ala man ta'allaqa tamimatan anna Allah la yutimmu lahu. Kai addu'a dole kaga ya daura laya, kace kada Allah ya kare ka da abin da kake neman kariya da shi. Sunna ce ta shugaban halitta. Wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu. Kuma duk wanda ya daura cibiyar kura, kace kada Allah ya kwantar masa da hankalinsa. Ai taraka Allah lahu, Allah ya bar su cikin dubararsa. Mun bace karatun wada'a, kace fala wada'a Allahu lahu, bi ma'ana Allah ya bar sa da dubararsa. Allah ya dace da babu daga wasu ma ya ce.
باب ما جاء في الرقى والتمائم. في الصحيح عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعد أسفاره، فأرسل رسولا ألا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. رواه أحمد وأبو داود. وعن عبد الله بن أكيم مرفوعا: من تعلق شيئا وكل إليه. رواه أحمد والترمذي.
Hasbuk. Mala ce babu ma jaa fi ruqa wat tama'im, babi da ya zo ya karantar da mu hukuncin arruqa. Aka ce arruqa a nan ana nihin ɗan tsamaye da ake yi, wani abu da ake yi dan ya kare mutum, shine arruqa. Wat tama'im kuma jam'u tamima, ita ce laya. To miye hukuncin su wa'annan a shari'a? Hukuncin sanya arruqa da kuma at-tama'im. Malai yake cewa fi sahih, ya zo a cikin as-sahih, littafin wa yake nan? Al-imam al-bukhari. An Abi Bashir al-Ansari radiyallahu anhu annahu kana ma'a rasulillahi, ya ce wata ran na kasance tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfari, a cikin wani balaguro da manzon Allah yake yi. Annabi bai cika fita shi kadai ba, yana tafiya tare da sahabbansa. Fa arsala rasulan, sai annabi ya aika dan aike, annabin Allah ya aika dan aike ya cewa Allah ya baqiyanna fi raqbati ba'irin qiladatun min watrin aw qiladatin illa quti'at. Kad abar wata abinan, kad abar wata qilada, wata sarka da aka yi aka tinka, wani zare da aka tinka aka sanya a wayar raqumma, a wayar raqumi, ba'ir raqumma, duk wata yagiya da aka tinka aka sanya a wayar raqumi da niyyar kariyarsa, to annabi ya ce kan abarta, a cire ta. Mun fahimta ko? Au qiladatun illa qutat, ko kuma wani zobe da wani abu da za a sa na zobe, duk wani abu da za a sanya na zobe ake sanya maraquma, ko abin da za a tinka da fata, ko abin da za a yi da karhe, ko kuma abin da za a yi da igiya, wannan abu annabi ya ce kan a bar sa, a cire sa. Asalin kilada ana ne yan kunne ne da a yare na Larabci, amma ana sanya ma do abin da raquma wannan abun. Annabi ce duk wanda ya dora masa, ya ce kai ka ji duk ayyanke a cire su, shirka ne, bai kamata ba. Wa Ali bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innar ruqa wat tama'ima wat tuwillata shirkun. Yace arruqa, duk wani abu da ake yi irin wannan na tsama yagon da ake daurawa, Wattama'ima da kuma layu, wattuwilla, attuwilla shine abin da attiwalata, afwan, wattiwalata, attiwalata shine duk abin da za a yi dan mace ta samu soyayyar mijinta, abin da za a ce a mallake ka. Kasan mata na suka yi aure ba su dai a mallake, a mallake, ko aka mallake kai ne za a samu kusanci. Allah ya shirye su, kullum dai a mallake. Shirkun, wannan shirka ne. Zuwa a yi miki abin da zai sake mallake mijinki shirka ne. Duk wani abu da za a yi a sanya mishi so ko kuma kyama, wannan abu shirka ne. Mun fahimta ko? Wa an Abdullahi bin Ukaym marfu'an, daga Abdullahi dan Ukaym marfu'an, yana daga hadisin zuwa ga manzon Allah, ya ce man ta'allaqa shay'an, duk wanda ya dora wani abu da ni wata manufa, wukila ilayhi, wa za a jibintar masa da kayansa. Allah zai jibintar masa da kayansa tanga tayi ba shi ba Allah subhanahu wataala. Malaci at-tama'im, abin da ake da at-tama'im shay'un yu'allaqu 'ala al-awladi, wani abu ne da ake daura wa yara, yattaquna bihi al-'ayn, da ake ba su kariya, ake kare su, wai da nufin a kare su daga al-ayn, kan baka. Lakin idza kana al-mu'allaq min al-qur'ani, sai dai abin da za a daura in har da al-qur'ani ne aka yi sa, farakhasa fihi ba'd salafi. To a nan ma malaman sun samu saɓani akai. Wasu da cikin malamai rakhasa, sun rongamta, suka ce babu laifi a daurawa a rubuta alqur'ani a arata ya ma yaro saboda kariya wanda bai iya ba, saboda an samu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya rubuta wa ɗansa aiki ko shi dan bai iya karantawa ba, ya rataya masa yana karantawa, suka ce babu laifi. Wa ba'duhum lam yurkhas fihi, wasu suka ce kuma su rongamta, suna ganin ko yin wannan ma tunda dai manzon Allah bai yi wa cewa yi a karanta, shi ma wannan nau'i ne na shirka. Walam yaj'alhu min al-manhi anhu minhu Ibnu Abbas, sai dai Abdullahi dan Abbas bai sanya ba, baya daga cikin malaman da suka hana, saboda shi kansa ya wadan dan sa, kuma su daga cikin marwaita hadisi suka tabbatar. Aka daura a wani alqur'ani a rubuta ma yaro abu da fata ko da takarda, a linke a sanya masa cikin jiki, mas'ala ce khilafiya gun malamai. Wasu na ganin babu laifi, wasu na ganin akwai laifi. Sai dai a nan abin da za mu faɗa shi dai abin da malamai kullu suke faɗa, duk abin da ke da kai shubha cikin sa, to bari sa shine fatarkuhu aula, bari sa shine fi dacewa. Duk abin da aka ce akwai shubha cikin, ana kwankwanto cikin abun, to bari sa shine mafi dacewa, wallahu ta'ala a'lam. Malai ce warruqa, kuma abin da ake nihi da arruqa yalla tusamma al'azaim, ita ce abin da ake nihi da al'azaim, an abin da yake da ake dinkawa na ɗan tsamaye, wasu ya da za a daurawa. Wa khassa minhum ad-dalil ma khala min ash-shirki, sai dai dalili akwai abin da hujja ta tabbata ta keɓance duk abin da yake daga cikin shirka. Faqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-ayn wal huma, annabin Allah ya rangwanta game da abin da ya shafi al-ayn, kambun baka, wal huma, da kuma abin da ya shafi abin nan, abin da aka ciza, dafi na ayi karatu ko da makamantan wannan. Kuna su ai can da alayun da suke yi, shi an ruqa kin da layun da suke yi, ɗan tsaman suke yi, suna yi ne da alqur'ani, sai a abin nan abada kanta ruqyakin. Mun karanta a jiya cewa kaiwa kanka yafi ayi maka, kuma na daga cikin ma samun daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Watwilatu hiya shay'un yasna'unahu, wani abu ne da su suke yin sa, yaz'umuna annahu yuhabbibu almar'ata ila zawjiha war-rajula ila imra'atihi. Wani abu ne da ke sa mutun ya samu shiguwa wajen matarsa ko mace samu shiguwa wajen mijinta, ma'ana mijinta ya so ta ko shi ya so matar. Da an kata baya ƙaunar ko kuma ba ta son shi, sai ya ce ai masa dan abun da za ta so shi. To nan ne ba ta saka sai ka zo da dole aka saka sai ko shikenan sai a huta ko. Wallahu ta'ala. Ai gari da yawa mai baya cin kansa. Yanzu ga ƴan mata kamar su aure da kawo da su, kai inda an ba ƴan matan yan inda musulunci ya yarda ƴan mata su dinga wa kansu aure ko, ina tabbatar maka Malam Umar yanzu na ka cike guda huɗu ba shi. Allah ya datar da mu. Warawa Ahmad anhu Ruwayfi qala, yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa da ni, ya Rufi, ya Ruwayfi, la'alla al-hayata tatulu bika. Yace ya kai Ruwayfi, wataƙila rayuwar nan ta yi tsawo gare ka, Allah ya tsawaita maka rayuwar. Fa akhbirin nasa, da ka ce wa mutane, Ka baiwa mutane labari nan gaba, anna man aqada lihiyatahu, duk wanda ya tinke lihiyatuhu gemansa, ya kalmishe gemansa, shine man aqada lihiyatahu, ya kalmishe gemansa, ya tinke ta da ake tinke ya giya, yadda ake mai giya. Da a jahiliya suna irin wannan abun saboda su dalilai nasu. Aw taqallada wata, ko kuma ya rataye wata ya giya, aw istanja biraji idafatin, ko kuma yayi istinja'i, ya kama ruwa da kinjilo, ko kuma kace kashin dabba, aw azumin, ko kuma kashi. A musulunci ya hana mutum in zai kama ruwa yayi amfani da dami, yayi amfani da kinjilo, ko kuma mutum yayi amfani da abin da shafi kashi. Annabi ya hana mutum ya kama ruwa da kashi ko kuma kinjilo, saboda annabi ci abincin ɗan uwanku daga cikin aljannu, abincin da aljannu ke ci ne. Mun fahimta? To annabi ce duk wanda ya rata, ya ɗau, ya tinki gemensa, ko kuma ya rata wata yagiya saboda wata manufa, ko kuma ya kama ruwa da kinjilo, ko kuma abin da ya shafi kashi, fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bari'un minhu. Tabbas annabi Muhammad ya barranta da shi, ba annabi ba shi, ba shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wannan sun raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun fahimta? Bale cewa an Sa'id bin Jubair, an samu daga Sa'id dan Jubair kale yake cewa man qata'a tamimatan, duk wanda ya rata, duk wanda ya kace wata laya min insanin, daga mutum, kaga mutum sai da laya sai ka cire masa ita, kana ka adali raqabatin, za a baka ladar kamar ka intar da bawa. Yaji Sa'id dan Jubair, wanda yake dalibin Abdullahi dan Abbas, ko tabi'i ne wannan. Sai dai kuma min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ayyuka gogor mayan za a tai ko shine a karantar da mutane tauhidi, su da kansu wallahi za su cire. Walahu an Ibrahim, ya tabbata daga Sa'id dan Jubair daga Ibrahim yake cewa kanu yakrahuna at-tama'ima kullaha. Sahabban Abdullahi dan Mas'ud, afwan, shi dalibi Abdullahi dan Mas'ud ba dalibi Abdullahi dan Abbas ba. Sahabban Abdullahi dan Mas'ud sun kasance yakrahuna at-tama'ima, suna kyamar dukkanin wani nau'i na laya, kullaha, tawkidi ne gaba ɗayanta, min alqur'ani wa ghairi alqur'ani, daga qur'ani ko wani qur'ani. Su abin da aka yi da qur'ani to ba su mai da arata ya shi ba, qur'ani ne ko wani qur'ani, to wanda bai da qur'ani a rubuta qur'ani arata ya ba, to ina da abin da za a yi kuma wanda nasu kulle ne, kaga min babu aulatar ku ko. Amma shi Abdullahi dan Mas'ud dan Abdullahi dan Abbas shi yana akan fahimtar cewa babu laifi zaka iya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Malace fihi masail, dangance da wannan babin akwai masaloli kamar haka. Al'ula, abu na farin, tafsirul ruqa, fassarar ruqa, abin da muka ambata da cewa shine karatu ko kuma wani abu da za a yi da sunan awarkar na tofi. Wattama'im, duk da ana yin ruqya ta hanyar canda, suna iya ayi tofi cikin kyalle a tinka sa a daura, wanda shine yake kira da yan tsamaye. Wattama'im da kuma layu, mun ga ma'anar su. Sannan kuma tafsirul tiwalat, mun ga ma'anarsa. Sannan kuma anna hadhihi thalatha kullaha min ash-shirki min ghairi istisna. Wa'anna ababen guda uku dukkanin suna daga cikin shirka ba tare da an bambanta ba, da arruqa da at-tama'im da atula, duka wa'annan shirka ne, ba ɗaya da wanda zaka zaba. Anna ar-ruqyata bil kalam al-haqq min al-ayn wal humati laysa min dhalik, afwan. Ayo mutu ruqya, ai masa karatu ta hanyar zance a tofa ta rashin lafiyar da yake fama da shi na kambun baka, ko kuma abin da ya shafi abin da aka ciza na dafi ko wannan baya daga cikin dafi, abin da duk aka sanya ma ƙwarin da ya cije ka samu dafi, wannan baya daga cikin wannan abun. Ina fatan mun fahimta. Haka babu laifi ayi ruqya, ayi karatu in mutun ya samu wannan. Kuma yanzu mutane da dama suna fama da rashin lafiyar al'aini ba sani ba, wanda in muka zo in Allah ya yarda ƙarshen littafin za mu yi bayani ce alamu ne duk wanda ke fama da rashin al'aini yake ji a cikin sa. Wala Allah kana fama da shi baka sani ba. Eh, mutane da dama ba su da lafiya wallahi, yana son shi ba ku yarda ba. In muka yi bayanin ka jarraba za ka yi bayani. Allah ya datar da mu ya kare mu.
Malaka cewa annat tamimata idza kanat min alqur'ani faqad ikhtalafa alulama. Laya in ta zamanto daga alqur'ani ne, to malamai su yi saɓani akan ta. Hal hiya min zalika am la, tana cikin wancan shirka ko kuma ba ta ciki? Mas'ala ce khilafiyya, kuma al-ikhtilaf injima suka ce rahma. Anna ta'liq al-awtari ala ad-dawabi, a sanya wasu zabba ko kuma wasu yaguwe akan dabbobi anil aini, saboda katta kamu da rashin lafiya na kambun baka, min zalika ay min ash-shirki, shi ma wannan shirka ne. Kana da rago ko abin nan ko kuma raƙumi, sai ka daura mata wata laya dubjejiya ko wani abu saboda maganin idon, wannan kayi shirka, kayi shirka. Alwa'idu shadid ala man allaqa wataran, akwai narko na azaba, alwashi na azaba mai tsanani da duk wanda ya rataye wani abu na yagiya da dufar ya kare shi da wani rashin lafiya. Fadlu thawabi man qata'a tamimatan min insanin, falalar ladar wanda ya yanke wani abu na laya daga wuyan mutum. Summa anna kalama Ibrahim la yukhalif ma taqaddam. Zancen Malam Ibrahim, wannan daga cikin tabi'ai, baya saba abin da ya gabata, cewa an samu sabai tsakanin malamai, an samu tsakanin malamai saɓani, da anna muraduhu ashabu Abdullah bin Mas'ud, saboda abin da yake nihi shi shine sahabban Abdullah dan Mas'ud, dalibansa, su ma suna kyamar wannan abun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai malam ya ce:
باب من تبرك بشجر أو حجر ونحوهما، وقول الله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى. عن أبي واقد الليثي قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر، وللمشركين سدرة
يعكفون عندها.
يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم، يقال لها ذات أنواط. فمررنا بسدرة فقلنا: يا رسول الله، اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أكبر، إنها سنن. قلتم: والذي نفسي بيده، كما قالت بنو إسرائيل لموسى: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال: إنكم قوم تجهلون، لتركبن سنن
سنن من
لتركبن سنن من كان قبلكم.
Malaka cewa babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima, babin wanda ya tabarruki. Aka ce tabarraka ana nufin tabarruki, neman tabarruki kuma shine ma'anarsa neman albarka, shine tabarruki, neman albarka. To hukunci wanda yayi tabarruki, ana ne ka dinga kaddara wa babin hukum, babu hukmi man tabarraka bi shajaratin, babin hukunci wanda ya nemi tabarruki da wata itaciya, ya nemi albarka a gun wata itaciya, au hajarin ko kuma wani dutse, au nahwihima ko kuma makamancin su wanda ba shi ba, ko mutum ko wani abun nan. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi qaulin lahi ta'ala, da fadar Allah da yake cewa: afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, alakum adh-dhakru wa lahu al-untha, tilka idan qismatun diza. Allah ya ce: afara'aytumul lata wal Uzza, shin kun ga allata wal Uzza? Me ma'ana allata? Malaman tafsiri sun yi saɓani, sun ga maganganu da dama akan allata. Mafiya yawan mashuran zance shine zance guda biyu. Zance na faɗin shine allata daga abin nan ne, daga Allahu ne, daga Allahu suka ce sai aka annasasa, sai aka mila shi muannas na mace, sai zamanto allata, wanda suna nihin ababen bautar su suka danganta su da mata. Suka ce a'a, allata suna ne wanda na mutunan da yake hada wani mutum ne aka yi a zamanin jahiliya, wanda wannan mutum yana yin wani abu za mu iya kiran shi da ko gumba ko kunu da yake rabawa a harami da duk wanda ya zo aikin haji lokacin jahiliya. To da ya mutu, mutunan kirki ne, sai suka riƙe shi abin bauta. Mun bayyana shine Allah. Suka ce kuma al-Uzza kinnan, ita al-Uzza Ita ma suka ce daga Al-Azizu ne, sai aka ta Al-Uzza mace. Suka ce a'a, sunan wata mace ce wadda wasu mutane suke bauta ba. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ɗaya daga cikin sahabansa dan ya kashe wannan gumkin. Da ya je ya kashe, annabi ce har yanzu ba kashe ta ba. Lokacin da ya koma sai ya tarar cikin gidan da ya shiga, sai ya tarar da wata mace tsirara, tace abin bauta, sai tace ake cewa Al-Uzza. To Allah ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza, shin kun ga Allata da kuma Al-Uzza da suka riƙa suna bauta ma? Wa'annan sun danganta su da ababen bauta ne. Ina fatar mun fahimta. To me alakar wannan ayar da wannan babi? Alakar ayar da babi shine cewa suna neman tabarruki, suna neman albarka ne wajen wa'annan mutanen. Ko kun fahimta? Duka mutane ne, amma daga ba su zama to ababen bauta, suna neman albarka ne gare su. Malaka an Abi Waqid al-Laythi qala, yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana mun fito ta da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, zuwa yaƙin Hunain, ghazwatu Hunain, wa nahnu hudatha'u ahdin bil kufr. A lokacin mu muna sabbin musulunta, ba mu jiwa da muka bar kafirci ba. Shine huda abin nan, hudatha'u ahdi bil kufr, ba mu jima da barin kafirci ba, ba mu jima cikin musulunci ba, muna sabbin musulunta kenan ko. Sai ce walil mushrikina sidra, mushrikai suna da wata itaciyar magariya, shine sidra, yaqufuna indaha, suna abun nan, suna lazimtar wannan abun nan, wannan itaciyar suna lazimtar ta. In suka zo nan, to ma'anar kamar wani huri ne miƙati gare su wanda suna tabarruki da wannan itaciyar don cin samun nasara a wajen yaki. Ko kun fahimta? Ya akufuna bi mana suna lazimtar ta, suna zuwa gunta akai akai saboda neman tabarruki, neman albarka indaha agunta. Wa yanwaquna biha aslihatan, kuma suna rataye takubban su suka je, sai kowa ya zo ya rataye takobinsa ga wannan itaciyar dan ya samu tabarruki, ya samu albarka. Yuqalu laha zatu anwat, ana ce mata abuciya maratai, tana da maratai, ai masa maratai ko kusa maratai, ana ce mata ma'abuciya maratai. Famararna bi sidratin, mu ma sahabban annabi sai muka zo muka wuce da wata itace magariya. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Ma'aikin Allah, mu ma dai a sama muna, a sanya muna itaciya da za mu dinga rataye ta kubban mu kamar yadda mushrike suke da itace suke rataye ta kubban su. Mun fahimta? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa ya Allahu akbar. Annabin Allah sai ya takbiri. Amma suka ce idan abu ya baka mamaki, ta'ajjub, kabbar litta'ajjub, yayi kabbara ne saboda abu ya bashi mamaki. Su har yanzu suna buƙatar wani abu, su dake da Allah da manzansa da kake nema? Duk wanda ke da Allah da manzansa abu yake nema. To idan abu ya burge ka, to ba a cewa sheki wani, ha, kabbara ake, Allahu akbar, eh, kabbara ake. Wannan shine sunnata sallallahu alaihi wa ala alihi. Wasu zaki suke yi ba, sai ga an yi zaki da niyyar yabo, to kabbara ake, shine sunna. Sai annabi ya ce Allahu akbar, ce Allah, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma, inna hasunan, ai wannan shine tafarki. Qultum, kaga qultum wannan sai aka wallazi bi nafsi bi yadihi. Gun maluman lugha wannan jumla ce i'tiradiyya, jumla ce i'tiradiyya. Asalin qultum kama qalat banu Isra'ila li Musa, abin da kuka fada kwatankwacin abin da banu Isra'ila suka ce wa annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya muna abun bauta, abin da za mu riƙa muna bauta ma kamar da su ma suke da ababen bauta. Sai ce qala innakum qaumun tajhaluna, ku mutane da wawaye wanda kuka jahilce sha'anin Allah subhanahu wataala. Kaga aljahlu ana nihin a nan mutane ba su fahimci shari'ar ba. Mun fahimta ko? Haka cewa wallazi nafsi biyadihi jumla ce itiradiyya, zancen cewa ya sunna ce, dabi'a ce. Aka ce sunna ai bi ma'ana hanya, as-sunnatu bi ma'ana al-manhaj aw at-tariq, shine as-sunna. Yace wannan sunna ce ta magabatan mutane wanda suke kafirai. Ashe kaga abin da annabi yake nuhi da yake ba su jima da musulunta ba, za a yi musu ne, za a yi musu uzuri, Za a yi musu uzuri. Sai ce la tarkabunna sunana man kana qablakum, za ku dinga bin sunnonin waɗanda suka gabace ku, duk inda suka daga kawa suka aje, kuma za ku zo ku daga kafa ku aje. Kuma wannan shine ke faruwa yanzu a duniya ko babu wata tsiya da aka yi a baya wanda yanzu ba a yin ta. Duk wani abu da ka san an yi da sunan sabon Allah a baya, Allah ya halakar da wannan al'ummar. To yanzu wannan al'umma ta yi triplikin abun, ana saba ma Allah subhanahu wataala kware da gaske. Mafhum? Tayyib, man fihi masail. A wannan babu malaci akwai masaloli kamar haka. Al'ula, abu na farin, tafsiru ayatul najm. Mun fassara ayatul najm, kaga wani yanzu ya san me ma'anar allata da kuma ma'anar al-uzza ko mun ƙaru da wannan fa'idar. Abu nabi, ma'rifatu surati allati surat allati surat al-amr alladhi talabu. Mun fahimci abin da siffar abin da suka nema na umarni, abin da suka nema suka ci annabi ya sanya musu. Kaunuhum lam yaf'alu, amma ba su aikata ba, su ba su aikata wannan abu ba. Kaunuhum qasdu taqarrub ila Allah, su da niyyar su ba dan su nemi kusanci da Allah da wa'annan abun ne, ba dan su bauta musu, dan su nemi kusanci da Allah subhanahu wataala, sai zaman to hanyar samun albarka gare su. Bidhalika lidhannihim annahu yuhibbuhu, a tunanin su, a zatar su Allah da manzon sa na son wannan abun. Al-khamisa, abana biyar, annahum idza jahilu hada, in har wayancin mutanen da suka rayu da manzon Allah ba su fahimci wannan ba, to fa ghayruhum aula bil jahl, wanda ba su suka fi cancantar jahilci ko su ba su rayu da manzon Allah ba. To shi yasa kuma akwai ababe da dama na shirka da kafirci wanda mutane da dama suna kuma san shirka ba ne ko kafirci. Anna lahum min Allah alhasanat, wayannan mutane suna da kyakkyawa a wajen Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah bai lalata aikin mutane suka kyautata ayyukansu. Haka ne, Allah bai lalata aikin mutane suka kyautata ayyukansu. Wal wa'd bil maghfirah ma laysa li ghayrihim, su sahabban annabi to suna da lada wani kyakkyawan aiki a wajen Allah, kuma Allah ya wasu alkawalin gafara. Suna sun fita yaki gaba gawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ni da ke ba mu samu wannan daraja ba cewa za an yahe muna, amma su duk abin da suka yi, duk abin da suka yi, Allah subhanahu wataala ya riga ya yafe musu. As-sabi'a, abu na bakwai, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya'zuruhum, manzon Allah bai musu uzuri ba, bal radda alaihim bi qawli, sai dai annabi Allah ya yi musu raddi da fadarsa cewa Allahu akbar, inna hasunan la tattabi'unna sunana man kana qablakum, faghallada al-amr bi hadhihi ath-thalatha. Sai manzon Allah ya tsananta ta hanyar wannan amfani da wannan lafuzzar cewa labarin Allahu akbar, abin ya bashi mamaki. Yanzu ku da kuka yi imani da Allah subhanahu wataala, kai da kake da Allah kuma annabi ya baka maganin al'amarin, har kana tunanin duniya akwai wanda ke maka wani wanda ba Allah ba, haka ne wani tabarruki gun wani, kai da kasa kana da gindin magani, an karantar da kai in bashi ne maka yawa ga addu'ar zaka karanta, baka da lafiya ga abin da zaka karanta. Daga cikin sirri jama'a, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, na sha fada a cikin littafinsa da dama yana rubuta wannan, ya ce na zauna a garin Makka tsawon shekaru masu dimbin yawa, sai na kwanta da rashin lafiya, na rasa wanda zai min magani, babu likita. Yace sai na ɗauko ruwa na dinga wa kaina ruqya da Fatiha. Yace da Fatihan nan zan ta karantawa sai na warki. Wallahi ka gwada dan uwa mai tarin albarka, duk abin da kake fama da shi karanta Fatiha da yaqini. Kusan mutanen mu yanzu yaqini ne babu da. Nan da ba ku labarin wani bagarde, wani aran mu da yake son ya je aikin haji, kina fadar ya je aikin haji. Wannan kawai sai aka ce an biya mu aran ma kujerar aka kama mai passport da visa, yayi ban kwana da kowa, ya to hilin jirgi, yanzu ana jiran jirgi ya tashi, yazo a tashi sai kawai aran yan nema babu passport babu visa, sun ɓace. Babu passport babu visa, an doki an ara. Ka san gaddawa su ba sa wasa da alqur'ani ko ba sa wasa da arwalla. Da arwallarsa sai shi da tafi, sai kalli gabas kawai ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun ya ce fantasir. Allah ana so aga baya gare mu, makiya sun samu gaba, Allah ka kawo agaji. Allah yana tarera rera wannan ayar, sai aka zo aka rinka masu ta baya, sai ce miƙo min Allah ya turo ka, miƙo Allah ya turo ka.
Wannan shi ake ce ma al-yaqin. Ya yarda Allah zai yi, kuma Allah ya yi masa ko? Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Masha Allah. Malik ya ce wa athamina al-amru al-kabir wa huwa al-maqsud. Al'amari mai girma kuma shine abin manufar, annahu akhbara anna talibatuhum ka talibati bani Isra'il lamma qalu li Musa ij'al lana ilaha. Abinda suka nema yayi daidai da abin da sahabban Annabi Musa suka nema, cewa ya sanya musu wani abin bauta. Anna nafaya hada min ma'ana la ilaha illa Allah. Kore wannan kai kake da a danganta komi a sanya wasu tsakaninka da Allah na daga cikin ma'anar tauhidi. Ba a yarda ba ka riƙe wani abin bauta ko abin neman taimako a duk duniya in ba Allah ba. Ma dukkihi tare zurfafa abun, wa khafa'ihi, da kuma koyuwar abu, ba kowa bake gano. Wace to ai addu'a ce za a yi mana, ko kuma a ai abin da za a yi mana saboda mu dan samu makiya sun samu gaba. To in makiya sun saka gaba, ka sa su gaba kai ma shikenan, ko sai abu kai ma ka sa su gaba. Eh, sun bi wata hanya, kai suka bi hanya ta da wanda sunna ta karantar, sai kawai a wuce wurin wancan ko. Eh, Allah ya datar da mu. Sai da su dinga ganin ka gaba masallaci wallahi. Eh, gaba a masallaci, ba gaba ta sun saka gaba ba. Allah ya datar da mu. Ala ulaika annahu halafa ala al-futyan, ala al-futya. Annabi sai ya musu rantsuwa, ya rantsa ya ce wallahi wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take a hannunsa. Ashe babu laifi saboda ka kafa mutane dalili da hujja su fahimci manufar ka karance. Wa huwa la yahlifu illa lil maslaha. Sai dai manzon Allah baya rantsuwa sai in akwai maslaha a ciki. Eh, ai wasu daga cikin malamai suna ganin adamul jawaz in yawaita rantsuwa, mutum ya zama mutum yawaita rantsuwa, ba a san mutum ya yawaita rantsuwa, musamman maganin kasuwa. Ji da kyau, ɗan kasuwa. Annabi Allah yake cewa daga cikin mutum guda uku wanda a inin alkiyama ba za su gana da Allah ba, Allah ba zai musu magana ba, Allah ba zai kalle su kallo na rahama ba, sannan kuma Allah ba zai tsarkake su ba, kuma Allah yayi alƙawarin azaba gare su. Daga ciki shine al-mubi'u sil'atuhu bi halfil kadhib, wanda ke sai da kayansa da rantsuwa ta ƙarya. Ce wallahi ko mu wajen sari ai kaza aka saro mana shi kuma ƙarya. To wannan mutum in ya tashi kiyama cikin asara, Allah ya kare mu. Bal ma suna cewa yawaita rantsuwa cikin Isra'iliyat, suka ce yawaita rantsuwa min asbabil junun. Anna shirka fihi akbar wa asghar. Ashe a nan za mu fahimci shirka kashi biyu ce, akwai karama kuma akwai babba. Wa asghar li'annahum lam yartaddu bi hada. Fadar wannan bai sanya sun bar musulunci ba, dan sun ce a sanya musu bai sanya sun yi shirki sun fitar daga cikin musulunci ba, bai fitar su ba. Ashe sun yi shirka ce karama. Kaga kenan shirka karama ba ta fidda mutum daga cikin da'ira ta addinin musulunci, sai dai babbar shirka tace kai tsaye take raba mutum da addini. Qawluhu wa nahnu hudatha'u ahadin bi kufr, ina nihin cewa da ya ce mu muna farkon muna sabbin musulunci kenan ko. Fihi anna ghayruhum la yajhalu zalika. Wannan cewa ashe akwai wanda su ba su jahilci wannan ba, ba kowa ba ne ya jahilci abun bai dace ba. Kuma na nuna ƙara tabbatar da cewa in ka bayyana musulunci to ba tsaya za ka yi ba, karatu za ka je ka yi. Ba da ka gano musulunci baka ce to shikenan yanzu tunda mu dai muna tabbatar Allah, a'a, karatu za ka yi. Sannan kuma at-takbiru inda at-ta'ajjub khilafan liman karihahu, ayin kabbara lokacin da mutum yake ta'ajjubi, yayi mamaki, sabanin suka karhanta wanda suke ganin makruhi ne. Sai kuma saddu zara'i, shine ana toshe wata hanya saboda gudun Allah. Akwai abin da ake toshe shi irin yadda kamar malaman fiqh gaba da suka taru akan mas'ala, al-a'imma al-arba'a, Imam Malik, Ahmad, Malik da kuma Shafi'i da Abu Hanifa, duk sun tafi akan cewa wanda ya saki matarsa saki uku cikin lafazi guda, ta saki saki uku, wannan saddu zara'i ne suka yi saboda taushe wata banna ce sai suka faɗi wannan. Duk da malamai suna ganin sabanin abin da suke faɗa, sai dai in ka saki matarka saki uku ka je gidan alƙali kawai. Annahyu an tashabbuh bi ahli jahiliyya, an hani game da mutum yayi tashabbuhi, yayi kamantacce ne da mutane suka zama cikin jahiliya. Kamar kar ka yarda abin da jahiliya suke aikata dinga birka ka, ko kuma kai koyi da shi, irin yadda matasa mu suke yi ko. Yanzu mutum ya aski sai dan kaga dan ƙwallo yayi wani aski, sai kai ma ka zo ai maka irin sa. Dan kaga wani dan ƙwallo ko wani dan film yayi wani dinki, kai ma sai ka zo a ce kai ma su ai maka irin wannan abun. To wannan abun musulunci ya hana, musulunci ya hana kakkai tashabbuhi da Yahudawa.
Irin musamman ma yanzu matasa, in kaga da yanzu matasa sai wanda Allah ya kiyaye. Kaga mutum yaro matashi gashi da masha Allah da geme da komai fa ya bari, duk da gemen ba na sunna ba ne, na ado ne, da sun gano ƴan mata su kusan ba su gemma. Kuma zai zo masallaci duwa wasu da hili, zai ruku'i kawai ba kyawun kallo, wai duka gayanci ne. An wuce wannan abu, aqida ce ta ɗan ludu malan kawai. Allah ya kare. Al-ghadabu inda ta'lim ba laihi ga malami wani lokaci in ana karantarwa an bata rai, musamman ma karatu ba sakin da wasu kawo karatu ba, amma ana son wajen karantarwa ka dinga sakin muska. Wannan shi kai ne yana daga cikin abu da zai taimaka wa saƙon ya isa. Sai dai karatun da ake dan tsanantawa din, musamman ma aqida, ba a son a dinga da kafa. Alqaidatul kulliyya li qawlihi inna hasunan, wannan kaida ce ta haɗe ga magari cewa inna hasunan, wannan dabi'a ce ko sunna ce ta warta gabace su. Kamar abin da yake nufi, tunda suka ce aka samu wanda suka faɗa, kamar ya zama to kaida ce ta duk jahilai ko duk wanda ba su yi karatu ba, to a sanya ma Allah su yi tsawasta da Allah, su sanya wani shamaki tsakaninsu da Allah yana birga su. Ina ga ai ba komai na ba ne, duka dai tunda addu'a ta za a yi, ba komai ba ne. Malati anna hadha alamu min a'lamin nubuwati li kaunihi waqa'a kama khabara. Wannan daga cikin alamun annabtakar manzon Allah, saboda abin da ya faɗa to abin ya taɓa faruwa a zamanin Annabi Musa. Anna kullama dhamma Allah bihi al-yahuda wan nasara fil Qur'an annahu lana, duk abin da Allah ya aibanta Yahudawa, ya zargi Yahudawa da shi da kuma nasaru a cikin Qur'ani, to annahu lana, yanzu ba zancan ba nasu ba ne, to mu ma ana mana hannunka mai sanda ne game da wannan abun. In Allah ya bayani kan Yahuda akan sun yi kaza, aka taka musu birki, to mu kanmu da muke karanta Qur'anin yanzu, to wannan abun ya shafi mu ma, sai mu taka tsantsan game da wannan abu. Ko kun fahimta? Annahu mutaqarrirun indahum anna al-ibadat mabnaha ala al-amr. Su abun su abu ne wanda ke tabbaca wajen su, ibada sai an yi umarni, sai an ce ayi ake yi. Fasara bihi tabih ala al-mas'ala ala masail al-qabr. Sai fasara sai zaman to a cikin wannan abu akwai tanbih, tunatarwa akan mas'alolin da ke cikin kabari. Ita ibada sai abin da aka umarce ka, abin da duk ba sa ka mutuwa ba ne kai ba. Ko kun bayyana? To masailul qabr, abin da ake tambayar mutum cikin kabari, ya ce amma man rabbuka fawadihu, tambayar ka waye Ubangiji kai, abu ne wanda ke sananne ko? Wa amma man nabiyuka, shi ma fawadihu ko? Fa min ikhbarihi bi anba'il ghaib. Annabin Allah daga cikin abun da ake mutum in ba ake bashi labari abun da yake koyi, abun da yake koyi ne shi annabin Allah, Allah yake bashi labari. Ba wani abu ba ne wanda shi ma ya san, ba sanin gaibi ba ne, a'a, Allah na sanar da shi gaibin ne. Haka duk abin da manzon Allah zai faɗa, to wannan abun ya kira zama gaibi. Idan Allah ya karanta da manzon Allah wani abu, sai annabin Allah ya karanta da sahabbansa, to wannan abu ba gaibi ba ne yasu. Abin da ake ce ma gaibi shine abin da babu wanda ya sasa sai Allah subhanahu wataala. Wa amma ma dinuka, amma zancan kuma ma dinuka, a me addininka, fa minhu qawlihi ij'al lana ilaha, abin da ka bauta ma, addinin da ka rayu a kansa. Haka addini guda ne kamar da Allah ya faɗa, inna dina 'inda Allahi al-islam. In ka zo kiyama ko kuma kabari aka tambaye ka ma dinuka, ka faɗi ƙungiyar ka, wallahi sai ka sha kashi. Kawai diniyar islam kawai shi ne. Allah bai turmuta nasu da kungiyoyi ba ko a rarrabu a wannan da shi nan, a'a, addinin ne ake buƙata kawai kowa ya rayu a kansa, shine addinin musulunci. Mun bayyana ko? Anna sunnata ahli kitabi mawdumuma, sunnar ahli kitab abu ne wanda ake abun kyama, sunnatul mushrikin, kamar sunnar ta mushrike ta ma an kyamace ta. Abinda ahli kitab suke aikatawa, ya ga ce sunna shine abin da mutum ya kasance yana yi, to abin da ahli kitab suke yi Allah ya zarge su akai, to su ma mushrikai an zarge su game da wannan abun. Summa anna al-mutanaqila min al-batil alladhi i'tadahu qalbuhu la yu'man an yakuna fi qalbihi baqiyatun min tilka al-'adati biqawlihi wa nahnu hudatha'u ahadin bi kufri. Wanda ya cira tu daga banna, duk wanda ke cikin banna ya komo zuwa ga abin da yake na daidai, to zuciyarsa ta saba da wancan bannar. Hukun bayanta yanzu kawai mutum ne misali yake sauraron kiɗa da waƙa, sai kuma ya ce ya bari, yanzu kuma ya dawo daga su mishari sai su dai da ta saurare, kuma duk da yaji an dan saka wannan music wanda suka dan yi tashewa akai, sai ga shi dan girgizawa daga nan ko.
Wannan sunna kamar al'ada ce ta in mutun yayi abu ya bari, in aka dawo akai, in yaji an dan tabbasa kuma zai dan zuciyarsa ban cika amintuwa daga mantawa maza maza ba da wannan al'ada. Yanzu irin shekara 30 baya, lokacin da ake geto geto tawa, abinda ake ce ba geto, to ana zamanin radio mai batir. Zo akwai mutane da dama wanda su mutu, amma abokanansu yanzu ko dan Ali da ta wulga da wani music sai a ce Allahu akbar, na tuna da lokacin da muna cikin ba ga ba ne. Allah ya ruwa mana asiri. Kaga malam ka mutu a tuna sabon Allah an bata ka ka shiga kanka tsakani da Allah. Mutun ya mutu kuma a tuna sabon Allah a tuna da shi, ai wannan musiba ce. Allah ya datar da mu. Yace wa nanu hudatha'u bi ahdi bi kufr, muna sabbin musulunta. Shi kaga ana mutum uzuri a rayuwa, kuma ka koyi mutane uzuri. So da yawa lokacin mutum zai abu ba dan da gangan ba. Daman kaida ta rayuwa, in kana so ka zauna lafiya da mutane, to ka dinga ma kowa uzuri. Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce
باب ما جاء في الذبح لغير الله. وقول الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. وقوله: وصل لربك وانحر. عن علي رضي الله عنه قال: حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات: لعن الله من ذبح لغير الله، لعن الله من لعن والديه، لعن الله من آوى محدثا، لعن الله من غير، لعن الله من غير لعن الله من غير منار الأرض.
man ghayyara, Asbuk. Malike cewa babu ma jaa fi dhabhi li ghairi Allah. Suna ce ku dinga kaddara hukumu kenan ko? Kace babu ma jaa fi hukmi dhabhi li ghairi Allah. Babu shi, babu hukumu akan nan kwai. Eh, to ai zaka kaddara masa ne saboda adzabi sai zamanto mudafun ilayhi ne, mudafun shine hukumu sai aka hasafa shi abun malaman lugha. Malai ce babin wanda ya zo ya mana bayanin hukuncin duk wanda yayi yanka ba dan Allah ba, ya zubda jini, ya yanke abun yankansa, ko kaza ko zakara ko bunsuru ko rago, da wata nufa ba dan Allah ba, ya yanke ne don wata manufa. Wa qawlihi ta'ala, sai malai ya buɗe kusan Muhammad bin Abdul Wahhab bai kusa sai da zakarsa, duk littafansa, duk abin da zai kawo to zai kawo ayar Qur'ani ne. Kaga wannan na tabbatar maka da cewa hafizin Alqur'ani ne ko? Ai mun faɗa jiya muka ce bai kai shekara 10 ko da ya ci Qur'ani mai girma ba, duka bai shekara 10 ba. Yace kul ka ce inna salati, lalle sallata. Idan aka ce as-salatu tana ta'arifi guda biyu. As-salatu abu malaman lugha ana nihin addu'a, a ce salla bi ma'ana da'a, ya kira, yayi roko, shine ma'anar as-salat. Kuma da Allah ya faɗa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ai kada kai addu'a ga wanda ya mutu a cikin su, shi su mushrikai. Aka hana manzo Allah yin addu'a ga mushrikai. Amma a gun ma'anarta ta shari'a ana ne wata ibada ce da mutum zai yi daga bai wanda yake farawa da kabbar harama ya kare kuma da ni da sallama. Wannan shine ma'anar addu'a as-salat. Kuma a nan ita ake nihi, ba addu'a ba ake nihi. Domin malamai suke cewa idan abu ya zo, idan kalma ta zo a shari'a ko a Qur'ani, misali a Qur'ani, to wannan kalmar ana ga ma'anarta lughawi kuma ga ma'anarta shar'i, to ana amfani da ma'ana shar'i ne akan ma'ana lughawi, saboda manzon Allah ya zo ne dan ya karantar da shari'a ba dan ya karantar da lugha ba. Annabin Allah ya zo dan ya karantar da shari'a ba dan ya karantar da lugha ba. Allah ce kace da su inna salati, lalle duk sallar da nake yi, wa nuski. Idan aka ce annusku a yaren larabci nasaka bi ma'ana abada, annusku bi ma'ana al'ibadatu, ibada. Amma a ma'anar shi ta shari'a shine kuma azzabahu, yanka, yankan da ake azub da jini. To wa nuski da yankana, yankan da musulunci ya shar'anta mana ai yanka ne guda huɗu. Na fari yanka na ranar layya, ko ranar layya a yanka, ko kuma ko suna, ko kuma a hadiya ko fidiya mutum aikin haji, ko kuma kawai yanka da a ci nama a more ni'imar da Allah ya maka a rayuwa, ko ka dinga cin nama malam da kyawu. Wa nuski da kuma yankana, wa mahyaya da Kuma abin da zan rayu akai gaba ɗaya rayuwata, wa mamati, da kuma abin da zan mutu akan sa har zuwa mutuwana, daga abin da zan rayu akai daga rayuwata har zuwa mutuwana, lillahi rabbil alamin, na sarrafa sani ga Ubangiji subhanahu wataala wanda yake Ubangiji talikai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, ko kuma haka aka umurce ni, haka Allah ya dora ni akai. Wa ana awwalul muslimin, wa ni ne farkon mai miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Wannan ayar kaga tana bayanin yanka. Allah ya ce wa nuski, da kuma yanka na. Ashe duk yankan da mutum zai yanka, to ka yanka dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Malace ba qauli, da kuma fadar Allah da ce fa salli li rabbika, kai sallah dan Ubangijinka. Ana yin sallah ne da niyyar bautar Allah subhanahu wataala, dan shi Allah ya cancanta da bauta masa. Yasa wasu malai suke cewa kakkai sallah, kakkai ibada kawai dan tunanin wani abu, a'a, kawai saboda shi Allah ya cancanta a bauta masa. Tunanin aljanna ko takabari, wannan al'amari ne na Allah. Kai bauta wa Allah dan shi Allah ya cancanta. Ina fatar mu fahimta. Allah ce fa salli li rabbika, kai sallah dan neman yardan Ubangijinka, wanhar, kuma kai yanke abun yankanka, kai suka abun da kake suka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je hajjatul wada, ya yake kusan abu guda 80 yake sallallahu 100 sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kaga wannan abun wasu malamai dalilin yake da yake nuna cewa wajibcin yin layya, ko wasu malamai layya wajibi ce kai. To in zaka yi layyan ma, to kai ne dan neman yardan Allah. Ka san akwai mutane da ba su laifa, wallahi lazim, galiban wasu daga cikin mutane ba sa yin layya. Wani zai yi layya ne fa saboda kadde iya su ga nama a gidan makota. Kaga wanga me hukuncin layyarsa? Yayi dan Allah? Zaka bai da ladan layya. Wani kuma zai ne kawai saboda sabuwar amarya gare shi, saboda akai kawa gidan sarafin ne. Haka ne? Wani kawai ba dan, kawai dan dai yayi amarya ne, tunda ya armiyo zai layya saboda akai kawa gidan sarafin ne, shi ma bai da ladan layya, bai dan Allah ba. Wani kuma zai yi ne kawai dai dan dai a ce ragon wani yayi na kowa girma, shi ma wallahi bai da layya, bai da ladan layya, ya dai an yanka rago. Kuma ai akwai wanda ba su da, kuma ya kamata su dinga yin irin gwagware ko kaga gauraye ba su cika yin layya ba, san ko me dalili ba. Ya kamata su tsoro Allah su dinga layya. Duk wanda Allah ya baiwa abin layya ya dinga yin layya. Allah ya dace da ku. Malaka an Ali, ai malaka sai aure ko kakin ai auren kuma in akwai hali sai ayi. In baka da mai soya maka kawai ka raba bayan Allah shikenan, ba sai ka ci naman ba. Dan Allah bai buƙatar naman ko kuma jini, abin da yake buƙatar jin tsoron Allah ne daga wajen ku. Ana Ali radiyallahu anhu, an samu daga Ali sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bani labari. Kun ga wannan annunun ita ce maf'ulun bihi ta kafin ya'un, sai zama to rasul shi ne fa'il, annun ta bayan ta kafin ta cikin haddatha ita ce maf'ulun bihi. Yake cewa bi arba'i kalimat, manzon Allah ya bani labari. Aka ce haddatha ya sha bamban da hadatha ko akhbara. Wannan sifa ce ala wadri fa'ala, abun ba da wasa ba ne. To manzon Allah ya bani labari ko ya karantar da ni wasu kalmomi guda huɗu. Yace la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah ya tsine ma duk wanda ya yanka ba dan Allah ba. Duk wanda ya yankan abun yankansa ba dan Allah ba, a ce sai ka kawo kaza saboda ayi aiki, ko sai ka so rago, ko a ce ka yanke rago juma'a ka sai rago ka raba mutane sun ci nama, kai baka da lada, kuma Allah ya tsine maka. Eh, mun fahimta, saboda manufar ba dan Allah ba aka yanka, don wata manufa ce. Duk wanda yayin yanka ba dan Allah ba, Allah ya tsine masa albarka. Kuma idan aka ce la'anatullahi shine ib'aduhu an rahmatihi, Allah zai nisantar da shi daga rahamarsa tun nan duniya har kiyama. Sai kuma la'anallahu man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci duk wanda ya la'anci iyayensa. Wannan hadisin har yanzu mutane su fahimce shi ba. Me ma'anar Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa? Ma'anarsa shine duk wanda zai abin da za a jayo a ce kai wancan mutu Allah ya wadar uwayensa. Abinda za ka yi a ce Allah ya wadar uwayenka, to Allah ya tsine maka albarka. Kaka ja mu uwayenka zaki. Ai mun bai ci karatun ko?
Na'am.
To wannan galiban yanzu sai a kiyaye. Allah ya dace, musamman matasa. Sai annabi ya ce kuma la'anallahu man awa muhdithan. Allah ya tsine duk wanda ya taimaki saban Allah, duk wanda ya ba da goyen baya wajen asaba Allah shi ma tsinanne ne. Duk wanda ya ba da goyen baya wajen ayi a tashi ayi bid ayi saban Allah, a haɗu maza da mata ana saban Allah, shi ma tsinanne ne. Yanzu misalin sai a ce hotel ce haka, sai mai hotel kin ya ba da hotel ɗan mata da samari a zo a yi iskanci, a shagiya, a yi zina, to shi ne ya ba da hayar hotel shi ma ya tsinan ne. Allah ya saboda yayi taimaka kira wajen a saba ma. To wani ce to mallam ai neman kuɗi yake yi, sai a rasa hanyar neman kuɗi sai wajen sabon Allah. Duk hanyoyin da Allah ya yassare wa mutane yanzu kaga akwai wanda shi bai iya barin kiɗa. To ai malam kan ai sana'a, wai sana'a ce suke yi. Ai ko karo ma sana'a take cewa tana yi, ko karo ma sana'a take, sai dai tun da wannan sana'a. Allah ya sauke, Allah ya shirye da mu, Allah ya ƙara dora mu akan tafarki na gari. Sai alman ɗauke cewa la'ana Allahu man khayyara manar al-ard. Allah ya tsine ma duk wanda ya canza iyaka. Musamman ma akwai an hirkice iyaka malam jami. Auyuka an kashi da kullun rikicin iyaka, wanga ya gurgusa wanga, ko nan garin fa ana yi, nan ma ana yi, ba kauye kare ba wallahi. Iyaka ko ba ta gona ba ko ta kare, in ka zo ka dan ƙara cikin karan wani, Allah ya tsine maka albarka. Mun fahimta, duk wanda ya canza iyaka, ga iyaka aka ce nan ne bakin iyakar ka, sai ka shigo cikin iyakar mutane, to Allah ya tsine mutum albarka. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Wa an Tariq bin Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Tariq dan Shihab daga manzon Allah yake cewa dakhala aljannata rajulun fi dhubabin, wani mutum, wani namiji ya shiga aljanna dalilin kuda. Dalilin shiga shi aljanna kuje ne kawai, dubabu kuda. Wa dakhala an-nara rajulun, kaga nan an samu aka kaddama maf'ulun bihi aka akhara fa'il kenan ko. Wa dakhala rajulun nara, sai aka ce wa dakhala an-nara rajulun, wani namiji ya shiga wuta fi dhubabi, ay min ajli dhubab, ta dalilin kuda. An suka ce ya annabin Allah, wa kaifa zalika ya rasulullah, ya haka ta faru, mutun ya shiga aljanna ta dalilin kuje, ko mutun ya shiga wuta ta dalilin kuje? Sai annabi ce marra rajulani ala qaumin, wasu mutane guda biyu sun shuɗe, sun wuce wani gari. Wannan garin lahum asnamun, suna da gumki, wa lahum sanamun, afwan, suna da wani gumki, la yajuzuhu ahad hatta yuqarriba, afwan. Idan hatta tazo bayan fi'ili mudari yakunu mansub, hatta yuqarriba lahu shay'a, ba wanda zai wucewa sai ya kusantar, sai ya nemi kusanci da wannan gumki da wani abu, sai kai masa wani abu da kyauta. Faqalu li ahdihima, sai aka cewa ɗaya daga cikin wayannan mutanen guda biyu, qarrib, kai ma ka je ka kai naka gudunmuwa, ka kai taka tabarruki, ka je ka kai wani abu ga gumki. Qala ce laysa indi shay'un uqarrib, banda abin da zan iya kai a matsayin neman abin da zan nemi kusanci gare sa. Qalu, suka ce lahu, suka ce qarrib walau dubaban, ka ba da koda kuji ne, ka ce ka bashi kuji, ka nemi kusanci da shi da wannan gumki ta hanyar bashi kuji. Fa qarraba, sai ya ba da wannan kujin, sai ya ce ya nemi kusanci da wannan gumkin ta hanyar kuje. Fa khallu sabilahu, sai suka bar shi ya wuce. Shi ne fa khallu sabilahu, sai suka bar shi ya wuce. Dama in ka zo gari zaka shiga, to sai an tare ka, ga gumkin sunan, sai ka zo ka kai masa wani abu. To shi aka ce ya kai, ce bai da komi, suka ce ba kuje ya kai kujen ya wuce, sai aka bar shi ya wuce. To wannan abun da yayi na ba da kuje, annabi sai ce fa dakhala an-nar, shine silar shiga shi wuta, shine silar shiga shi wuta. Wa qalu lil akhir, sai suka ce magudan qarrib, kai ma ka kai kusanci da wannan kujen mana. Allah ce ma kuntu li uqarriba, ni ba zan kasance mai neman kusanci da ko li ahadin, da kowa ba, shay'an na ba da wani abu dun Allah, banda Allah. Ni ban yi wannan abun, ba karatun mu ba ne wannan, ba mazhabin mu bace. Eh, ka fa inda ba asan abun mazhaba ce. Ka dan daudu na suyar doya saman titi, sai ga wasu sun hito za su tai wajen wa'azi. A za ka sa alarammomi ba da sallah akwai shi daɗi, ba sa fahimtar wani lokaci halin al'umma.
Dan Dauda ya ga an tada sallah kuma ya zuba doya, ya zuba doya. Shi kuma Allah ramma da zahi zahi ne, gashi ko aure bai da kawai ya zo ya kafa ya zakira'a. Dan Daudu an kalle shi da hun doya, ya ce assalamu alaikum. Maza ba kuma dai ba, ya ce mu da su babu akan maza ba. Yace kawai in bar doya ta ƙone. Yace wallahi in bar doya ta ƙone. Yace kai mu da so ban doya. To shi ne yake cewa ma kuntu uqarrib li ahadin shay'an duna Allah, ni ba zan ba da wani abu don neman kusanci da wani ba in ba Allah ba ne, in dai ba Allah ba ne ba zan yi ba. Fadarabu unqahu, sai suka sare shi da wuya, suka bugi wuyansa, mala sai ya mutu kenan, suka kashe sa. Fa dakhala aljannata, wannan abun da yayi sai Allah ya bashi aljanna. Jama'a mun fahimta wannan shi ne dalilin shiga shi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Malaka fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula na fari, tafsiru inna salati wa nusuki. Mun fahimci ma'anar inna salati wa nusuki. Abu nabi, fasalli li rabbika wanhar, mun fahimci wannan ayar. Abu na uku, albada'atu bi la'nati man dhabaha li ghayri Allah. Manzon Allah ya buɗe bayanin sa da tsine ma duk wanda ya yanke wani abun yankansa ba dan Allah ba. La'ana Allah man la'ana walidayhi, Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa. Mun fahimta? Wa minhum an tal'ana walidayya ar-rajuli fayal'ana walidayka. Kuma daga cikin tsine ma iyaye shine ka zagi iyayen wani sai zagi iyayenka, ka zagi mutum, ka zagi iyayen sai su zagi uwayenka, wannan abin kuma ku shiga ciki. Allah ya kare. Al-khamisa, a wani biyar, la'nu man awa muhdisan. Allah ya tsira duk wanda ya taimaka wajen sabon Allah. Wa huwa ar-rajulu alladhi yuhdisu shay'an, shine wanda zai kirkiro wani abu yajibu fihi haqqullahi, wanda akwai haƙƙin Allah a ciki, fayaltaju ila man yujiruhu min zalika, sai kuma ya karkata zuwa ga wanda yake ganin sa yake tilasta sa game da wannan abu, yake sanya sa wannan abu, sai ya bar wani abu da yake misalin haƙƙin Allah kar a saba masa, ko na daga cikin haƙƙin Allah kar a saba masa, sai kuma ka zo ka taimaka ka ba da dama wajen ayi sabon Allah. To addallu ala alkhairi ka fa'ilihi wa dallu ala sharri ka fa'ilihi. Shi zinubi ko baka yi ba, inda ka ba da damar ayi, to sai a rubuta maka zinubi. Aikin alkhairi ko baka yi ba, in ka ba da damar ayi, sai a rubuta maka lada. Mun bayyana ko? Allah ya dacar da mu. Sannan kuma la'anu man ghayyara manar al-ard, Allah ya tsire mu wanda ya canza iyakar ƙasa. Wa hiya al-marasim allati tufarriqu bayna haqqi wa haqqi jiranika. Shi duk iyakar da abin da aka zana, aka yanka, aka ce daga nan zuwa nan naka ne, daga nan zuwa nan makocinka ne, to in ka canza wannan iyakar, Allah ya tsine maka albarka. Kuma yanzu mun kai lokacin da yanzu da ci za ta shan Qur'ani saboda gonakin kakanni da uwaye. Sai mutum shi zo shi rantsa saboda gonar kakan shi, bai san yadda aka yi wallahi. Wannan kuskure ne, abin da baka da ilimi kansa kaka sa kanka ji dali wallahi. Sai kaka sa wanda ya ce shi gida wallahi in ba na shi ba yar kai ya ce ko na shi ne, in kace sai an rance to ya bar maka shi, sai dai ayi shari'a gaban Allah. Eh, sai dai ayi shari'a gaban Allah. Kaka canza iyakar Allah, a canza iyakar ƙasa na daga cikin abin da ke sanya Allah ya tsine wa mutum. Fataghayyuruha bi taqdimin aw ta'khir, ko mutum ya ƙara ko ya rage. Alfarqu bayna la'n mu'ayyan wa la'n ahli al-ma'asi ala sabil al-umum. Na'am, annabi ya bambanta tsakanin tsinuwar da aka yi wanda aka ayyana a ce wani tsine, kaga an bambanta ko? Yanzu duk wanda ya tsine ma uwa ya la'anci uwayensa, annabi ne ya tsine masa. Wanda canza iyaka dan ka ce tsine ne, kaga baka laifi ba. Sha da bambanci tsakanin tsino da aka yi wa ahlul ma'asi, masu yin zunubi, abin ya bambanta ala sabil umum, su gare su ne aka ce duk wanda ya abu kaza ko tsinanne ne. Hadhihi alqissa al'azima wa hiya qissatu dhubab. Wannan kissa da muka bayar ta kuda, wani ya shiga aljinta dalilin kuda, wani kuma ya shiga wata ta dalilin kuda. Kissa ce mai girman gaske, kissa ce mai girman gaske. Kaunuhu dakhala an-nara bisababi dhalika dhubab alladhi lam yaqsiduhu bal fa'alahu takhallusan min sharrihi. Shi fa yayi ne ya ba da wannan kujan ba dan Ba manufar su ba, manufar tasa ba, a'a, sai dan ya kuɓuta daga sharrin su. Shine kawai ya ba da wannan kujin, kuma ya zama to shine silar shiga shi wuta. Ma'rifatu qadar shakki fi qulubil mu'minin, sanin man abin nan girman shakka a cikin masu zuciyar masu imani. Kaifa sabara zalika ala al-qatl, iba abin da yake kwambanto a kansa, ko yana ganin wannan abun yayi ya ba da shi kuje ne, ya ba da shi da gumki, abin da bai kamata ba, to yana shakka game da abun. To bayar da wannan abun da shakka da yake shakka akan wannan abun, to wannan sai ya sanya ya haƙura har aka kashe sa. Walam yuwafiqhum ala talabihim, bai dace ba, bai amsa musu ba akan abin da suke nema gare sa. Ma kaunihim lam yatlubu illa al-amal az-zahir, duk cewa abin da suka nema a gunsa ba su ce ya kudurta da zuciya ba, kawai yayi abun a bayyane, kawai yayi abun a bayyane, ba sai sun ce dole sai ya yarda ba, a'a, kawai sun nemi da yayi aikata ne zahiri. Annal ladhi dakhala an-nar muslim, wancan ba wanda aka sanya wuta ba fa kafiri ba ne, musulmi ne. Da annahu law kana kafiran lam yaqul dakhala an-nar fi dhubabin, da kafirin da ba a cewa ya shiga wuta saboda kuda, sai a ce saboda kafircin da ya aikata. Amma yana karantar mu cewa ashe musulmi ne yayi wani abu wanda bai kamata yayi ba, sai kuma Allah ya kashe wuta, Allah ya kare mu. Al fihi shahidun, a nan akwai dalili lil hadisi sahih, hadisi ingantacce: aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi wan naru mithlu dhalik. Wannan hadisi ne tabbatacce na al-Imam al-Bukhari, yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum, aljanna ita ce mafi kusanci ga dan annabi Adam, ɗaya daga cikin ku, min shiraki na alihi, daga igiyar takalminsa. Mutum ya fi kusa da aljanna fiye da yadda yake da alaka da igiyar takalminsa. In ka sa takalmi, wannan abun na takalmi, to mutum ya fi kusa da aljanna. Hancin takalmi, to yadda kake da kusa da aljanna, kafi kusa da hancin takalminka. Karbe da hancin takalmi ke makale da hannun kafar mutum ko kafar mutum, amma aka ce aljanna ta fi kusanci da shi, kuma haka ta ma huta ta fi kusanci da hancin takalmi bisa da shi. Allah ya datar da mu. الثالثة عشرة معرفة أن عمل القلب هو المقصود. Wannan yana karantar da mu cewa ashe abin da mutum ya aikata a zuciya shine al-maqsud al-a'zam, abin da manufa ta mai girma, manufa babba, hatta inda abdat al-asnam, a wajen bautar gumaka. Abinda ka kudurta a zuci, abin da kai aikin zuciya, to Allah ya fi kawo mutum akan sa, kuma shine abu mafi girman muni har wajen bautar gumaka. Sanin ko za mu yi sallah kenan ko ba da yake insha Allah. Allah ya dakatar da mu mu babi ko da 15 mutum yanzu mu yi babi na 10 da ikon Allah. Idan muka yi sallah za mu kara mu samu ko babi biyar, sai mu ga kuma abin da ya kamata a yi. Allah subhanahu wataala ya dakatar da mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira.